Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 5. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar Unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Jawahir take faɗin, "Ina jin zafin ciwon ka har cikin raina." A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ƙasar Spain, M. Samir tun da aka fitar da shi daga filin ƙwallo aka nufi hospital da shi, domin ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba. Ko da aka nufi asibiti da shi, hannun shi na riƙe da kafar shi yana cije baki. Gocewan kashi ya yi, an kai shi asibiti, kafin a ce mai har an gyara kafan dan labari ya bazu na ciwon da ya ji, inda masoyan shi ke ta jimami. Ko da dad ɗin shi ya zo hospital ɗin cikin tashin hankali, amma ganin yaron nashi a zaune yana waya ya sa hankalin shi ya ɗan kwanta. Sai da ya gama wayan sannan ya kalli dad ɗin nashi yana ɗan murmushi tare da faɗin, "Dad, ya kake?" Dad ɗin ya amsa ta da faɗin, "My son, ya kafan naka? Da fatan dai baka jin zafi sosai." Kai ya ɗaga alamar eh, duk cikin yaren Spanish suke magana. Kallon shi dad ɗin yayi sannan ya ce, "My son, da wa kake waya haka? Ko wace ce? Na san soyayya kuke yi." Dan murmushi yayi sannan ya ce, "Sunanta Sonia, yar Ingila ce. Ba kowa ya san muna soyayya ba, sai yasa ba a baza labarin ba." Fuska mahaifin shi ya tamke sannan ya ce, "My son, ka rabu da ita, ka san ba na son ka auri wacce ba musulma ba." M Samir ya kalli mahaifin nashi sannan ya ce, "Dad, me dalilin ka bayan ka san addini na bai haramta min auren wacce ba musulma ba? Ba ka tunanin jihadi zan yi idan na aure ta, ta yi ta musulunta?" Kai dad din nashi ya girgiza alaman ba za ka gane ba, sannan ya ce, "My son, ka san kai fitacce ne a duniya. You are the world biggest celebrity. Zan so a ce ka auri musulma domin duniya ta san kana kishin addinin ka. Ka duba ka gani, yawanci celebrity musulmai ba sa auren musulma yawancinsu, na rasa me dalili. Sannan idan suka auri wacce ba musulma ba, tarbiyyar yaransu yakan bambanta. Kai yanzu da kake son auren yar Ingila, ko ka san yau idan kuka rabu, yaran duka yaran da kuka haifa sun zama nata? Sannan ka san daga ranar za su koma gare ta, addinin ta za su yi. Kaga baka da ikon hana su. Amma in musulma ce, ko da 'yar ƙasar Ingila din ce, idan kuka rabu, yaranka a wajenka za su zauna, duk da ka'idan ƙasar su ce haka mace ke da iko da yara, amma su musulmai a wajen su ba haka ba ne, tunda ba haka addinin su ya ce ba. Namiji ne shine shugaba, ba mace ba." M Samir murmushi yayi tare da girgiza kai ya ce, "Dad, duk da haka bana tunanin zan iya fasa auren Soniya. Muna son junanmu, an tunda tana so na, duk wani abu da na ce shi za ta yi." Dad murmushi ya yi tare da faɗin, "Ba za ka fahimta ba, har yanzu kai yaro ne." M Samir dariya yi tare da faɗin, "Dad, next month zan cika 28 fa." Shi ma dad ɗin dariya yi tare da faɗin, "Ko da ka kai shekara 40, a matsayin yaro nake kallon ka." Shigowar doctor ne ya sa firar nasu ya tsaya. Doctor ya ce, "Ya kafan?" Amsa ya da faɗin, "Ban san mai zan ce ba, ina jin zafi sosai." Doctor ya ce, "Ka yi haƙuri, zai rage." Kan ya ɗaga alaman yaji. Doctor ya ce, "Ga press nan da yawa suna son sanin halin da kake ciki, ko zan iya faɗa musu halin da kake ciki?" Ya ce, "Miƙo min phone ɗinka." Ba shi doctor ya yi, ya shiga wajen recording ya fara magana cikin harshen Turanci, tunda sako ne yake son bayarwa ga duniya baki ɗaya, musamman ma masoyan shi. "Ina lafiya. Ina kira ga masoyana da su yi haƙuri, nan da nan ba da daɗewa ba za su gani, amma yanzu ina buƙatar addu'a daga gare ku. Na gode." Yana faɗa haka yasa stop tare da yin saving, ya miƙa ma doctor ɗin wayan shi tare da faɗin, "Ka ba 'yan jarida ɗin." Dakto ɗin cikin jin daɗi ya fita, domin wannan maganan da ya yi a wayan shi ba ƙaramin kuɗi zai samu ba, don saida ma 'yan jarida zai yi. A nan gida kuma Najeriya, garin Abuja, washe gari bayan Jawahir ta tashi bata fito daga ɗaki ba, ganin har 11 yayi bata fito ba yasa dad ɗinta ya nufi ɗakinta, amma a rufe. Sai da ya kira sunanta sannan ta tashi ta zo ta buɗe mai ƙofar. Rungume sai tana kuka tare da faɗin, "Dad, ɗazu na ji a news M Samir ya samu gocewan kashi. Dad, dan Allah ka kai ni Spain in gan shi, ko zan ji dan sauƙi."
Dad cikin tausayin yar tashi ya ɗago ta daga jikin shi yana share mata hawayen fuskanta, ya ce, "Ki yi haƙuri Jawahir, ki daina wannan kukan. Na yi miki alƙawarin haɗa ki da shi in dai ambassador ɗin ƙasar Spain na Najeriya ya warke." Cikin kuka ta ce, "Dad, ko ba ta hanyar ambassador ba za ka iya haɗa mu. Please Dad, do something. Ni ɗaya na san mai nake ji a cikin rai." Dad ya ce, "Shikenan my dear, zan sa a mana biza na ƙasar Spain, za mu tafi cikin week ɗin nan." Cikin jin daɗi ta ce, "I love you, Dad." Dariya yi tare da faɗin, "Mu je ki ci abinci to." Bin shi ta yi suka nufi dining, zama suka yi, Dad da kanshi ya zuba mata abincin ta fara ci. Mom ta fito ta gansu ta taɓa baki tare da faɗin, "Allah ya baki lafiya Jawahir." Dad ya ce, "Ba ta jin daɗi ne?" Mom ta ce, "A'a, ina nufin lafiyan wannan sabon haukan da yake son kama ta." Tamke fuska Dad ya yi tare da faɗin, "Kin ga Bilkisu, ki dinga sanin abin da zaki dinga faɗa akan Jawahir. Ba na son irin abubuwan da kike mata, kina nunawa kamar baki damu da ita ba." Mom ta ce, "Allah ya baku haƙuri, na yi shiru." Dad ya ce, "Hakan shine alkhairi." Jawahir na zaune tana jin su, lokaci ɗaya kuma ta faɗa duniyar tunani. Ga ta a ƙasar Spain sun haɗu da M Samir. Ya ganta ya ruɗe har ya furta mata kalmar su. Ido ta lumshe cikin jin daɗi, a hankali ta furta, "I love you too," wanda bata san maganar ta fito ba. Jin mom ɗinta ta yi tana faɗin, "Kaga abin da nake faɗa ma ko? Wallahi Jawahir ta yi gamo da aljanu. Ya kamata ka yarda da abin da nake faɗa ma." Dad bai ce komai ba illa kallon Jawahir ɗin da yake yi take yi cikin tausayi. Duk cikin yaran shi ya fi son Jawahir, sai ya sa komai ta kawo yake ɗauka har ya biye mata. Amma a gaskiya wannan karan shi ma ya fara tunanin abubuwa da dama, duk da dai baya son ya nuna mata ta gane. Ganin irin kallon da Dad ɗinta yake mata, irin kallo na tuhuma, ya sa ta bar wajen da sauri. Mom hannu ta tafa tana faɗin, "Oh ni Bilki, na ga ta kaina. Yarinya sai ta yi abu kamar mai aljanu, an jima kuma ta yi kamar mai taɓin hankali." Dad ya ce, "Wallahi Bilkisu, abin da kike ma Jawahir, inda ba dan ke kika haife ta ba da sai in ce kin tsane ta ne. Akan me zaki dinga danganta ta da mai aljanu ko taɓin hankali? Duk wannan maganganun da kike yi san bai kamace ki ba. Ki daina mai yata irin wannan munanan alkaba'i, bana so." Shiru mom ta yi, bata ƙara cewa komai ba. Da tashi yayi tare da faɗin, "Ni na tafi Villa, ina da meeting da shugaban ƙasa." Mom ta ce, "Allah ya taimaka, amma dan Allah ka yi haƙuri, bana so ka fita kana fushi da ni, ka ji my handsome?" Dariya da ta yi tare da faɗin, "Kin iya zolaya Bilkisu, ki gani tsoho da ni ki ce min wani handsome." Cikin dariya ita ma ta ce, "Ai a haka kullum nake ganin ka." Fita yayi yana faɗin, "Bari in tafi, 12 daidai za mu fara tattaunawa." Har yayi nisa mom ta ce, "An jima za mu fita ni da Jawahir." Cikin jin daɗi ya ce, "Ko kefa, ai yana da kyau ki dinga janta a jiki sosai. Sai kun dawo. Sannan akwai kuɗi a wardrobe ɗin ɗaki na in ba kya buƙatar taɓa naki." Yana faɗa haka ya wuce. Ƙarfe 4 daidai mom ta nufi ɗakin Jawahir cikin shirinta. Ganin Jawahir ta yi tana zaune tana kallon waya. Nufanta ta yi tana faɗin, "Jawahir, kin yi sallah kuwa?" Ta ce, "Mom, ina fashin sallah ai." Mom ta ce, "Okay, to maza ki tashi ki shirya, za ki raka ni." Ta ce, "Mom, ki je kawai, bana jin fita yau, kaina na ciwo." Mom ta ce, "Haba Jawahir, fitan nan dan ke zan yi fa." Ta ce, "Mom, ina za mu?" Mom ta ce, "Ke dai ki tashi ki shirya, ban son dogon zance." Ba ta fuska ta yi tare da faɗin, "Wallahi Mom, kaina ciwo yake yi, da kin bari gobe mu tafi." Mom ta ce, "Kin san ba na son shirme ko? Maza ki tashi ki sa hijab mu je." Kallon mom ta ce, "Hijab kuma? Ina za mu haka? Ko dai wani ne ya rasu?" Mom ta ce, "Babu wanda ya rasu, kawai wajen da za mu ne, bana buƙatan ki bi ni sai da hijab." Ba dan taso ba ta shirya tare da saka hijab din. Mota suka shiga. Mom ta ce Jawahir ta zauna a gaba, Hajiya Hauwa za ta zauna a baya ita da mom. Bayan sun shiga, direba ya ja gidan Hajiya Hauwa suka biya suka ɗauke ta, sannan suka nufi Islamiyya. Hajiya Hauwa ta ce direba ya fakin. Bayan ya tsaye da motar suka fito, amma banda Jawahir. Mom ta ce, "Jawahir, ki fito mana." Buɗe motar ta yi ta fito. Shiga Islamiyyar suka yi inda ake ta karatu. Wani ofis suka shiga suka zauna, babu kowa a ciki. Jim kaɗan sai ga wani mutum ya zo, ba wani babba ba ne amma kana ganin shi kasan malam ne dan irin shigan da ya yi. Gaisawa suka yi, sannan Hajiya Hauwa ta ce, "Malam, ga ƙawata nan, sannan ga yarinyar nan." Sai a sannan Jawahir ta ɗago ta kalli malam ɗin. Mom ta ce, "Malam, dan Allah a mata ruƙiya domin aljanu ne nake tunanin suka shige ta."
Jawahir da sauri ta kalli mom ɗin nata, ta fara hawaye tare da tashi tsaye. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Jawahir na an kawo ta wajen malam, za mu ji yadda za ta kaya. Shin aljanun gare ta da gaske kamar yadda mahaifiyarta take zargi? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ji yadda za ta kaya. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.